Dama na gaya muku ba wai kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa waɗannan mutanen suka fito suna ta hayya hayya akan wannan farfesan ɗan Izala dan ya yabi majalisin Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini ba. Ba wai dan ya sifanta majalisin da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kishin manzon Allah ba ne ba. A'a, baƙin ciki ne da hassada da jin haushi da yake tsakaninsu da Maulana Sharif da kuma Prof Ibrahim Makari. Kuma a cikin wannan zaman da suka yi da shi sun tabbatar da haka. Ku saurara ku ji abin da Alkasim Hotoro yake faɗa. Idan kuka gama sauraronsa sai in maku ƙarin bayani.
Shi wannan bawan Allah, kamar yadda na maka bayani a waya, na ce ina da littattafansa, kusan duk littafinsa in dai an buga ina da shi, ina da shi, kuma na karanta, kuma na yi abubuwa a kai da sauransu. Akwai lokacin da ɗan uwa Malam Musa ma Asadus Sunnah ya kamun ziyara, shi da Malam Usman Shanono, kusan shekara 10, farko farkon fitowar littafinsa al-Iqtisad fi al-I'tiqad mai mujalladi 3. To a lokacin na fito musu da littafin, nake nuna musu wasu ta'alikat da na yi da wasu abubuwa. Shi Malam Musa Asadus Sunnah in yaji zai tuna, a nan labirari na. To akwai abubuwa irin wannan da yawa. Shi bambancinsa kawai ta wajen rubutu ne, amma a haka a magana ba za ka ga zage-zage da cin mutunci da abubuwa da sauransu ba, za ka yi ba masa. Kuma dama wannan shine wajibi, musamman ga mutum mai shekaru irin nasa, dattijo kuma wanda yake dangantuwa zuwa ga malinta. To amma idan ka ɗauki rubuce-rubucensa, musamman wannan al-Iqtisad ɗin fil itiqad, to za ka ga zage-zage da wasu maganganu kausasa da yi akan Malam Ja'far, da bai kama suna ba dai, amma da shi yake maganganu dai marasa abin nan, siffanta shi da jahilci da wauta da hauka, abubuwa ne. Kuma za a ga a ciki har yana kafa hujja da irin su Hassan Saqaf, wanda Hassan Saqaf da yana da awa cewa shi ash'ariyun ne, yanzu kuma ya zama mu'tazili. Abu Hassan ɗin al-Ash'ari zagin sai yake yana aibata shi. To a ce ire-iren waɗannan su zaka na kafa hujja da su a littafinka, to kaga yana nuna cewa ga yanda abin yake kenan. To dole wasu abubuwan sai an kula, an lura da su sosai da sosai. Babu wani mutum da muke kishi a karan kansa ko muke kiyayya shi, babu wannan mutum. Ni dai Allah bai jaraban ba. Mai da martani ko bayyana kuskuren ka kaza, kar kai tunani kinka ake ko an damu da kai, babu.
To alhamdulillah, yan uwa, kun dai ji jawabin da shi Alkasim Hotoro akan wannan waƙiya. To a nan waje akwai nukuɗa guda biyu da nake so in nabbahar da yan uwa a kanta. Nukuɗa ta farko yake cewa wai su Allah bai jarabce su da ƙin wani mutum a shaksiyarsa ba, sai dan halinsa ko wani aikinsa. Saboda haka su ba su ƙin Maulana Sharif Saleh Al-Husaini saboda shi yana a matsayinsa, a'a, suna ƙin sa ne saboda mummunan aikinsa. Wai ai Maulana Sharif in ka gan shi kuka yi magana da shi ba za ka ga mummunan halinsa ba. A zahiri dama ba zai nuna ma baƙin halinsa ba, kuma dama wannan shine abin da ake buƙata ake nema a wajen duk dattijo wanda yake danganta kansa da malinta. Ta nan wajen kaga kamar an yabe shi ko? To amma kuma sai ya zamiya sai ya ce ba za ka gane sharrin Maulana Sharif ba sai idan ka karanta littattafansa. Sai ka karanta littattafansa. In ka karanta littattafansa a nan za ka ga zage-zage inda yake zagin malamansu na wahabiyanci. To da ya tashi, maimakon ya kawo misalin irin inda Maulana Sharif ya kira wani a cikin malamansu na wahabiyancin ya zage shi, sai ya ce, sai ya ambaci wani littafi nasa, ya ce ya yi magana akan abubuwa wanda ya zagi Sheikh Jafar Mahmud Adam, amma duk da bai kama suna ba, amma suna karantawa suka san da wa yake, da shi Jafar ɗin yake. Kai yanzu fi sabilillahi, banda ɗibgewa da rashin hankali irin na ɗan Izala, ana maganan Maulaya Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wake magana wani Jafaru? Wake magana wani Jafar? Ana maganan Sheikh Sharif Saleh, wanda idan ma Sheikh Sharif Ibrahim Saleh zai yi ma wani Bawahabi raddi, wallahi ya fi ƙarfin Jafar. Ya fi ƙarfin wani Jafar da wani Albani, wani Albani Bature. In dai zai raddi sai dai irin su Ibn Taymiyyah da su irin su Ibn Abdul Wahhab. Amma kai saboda wawanci kana maganan wai kaman Sharif wai ya tsaya wai har yana zagin wani sakare nan ƙasa ƙasa wai shi Jafar. Ya kamata ƙwaƙwalwar kuma ta riƙa tsayawa, ku riƙa tsayawa ƙwaƙwalwar kuma kuna tunani kafin ku yi magana.
Me zai haɗa Maulana Sharif da wani Jafar da Allah? Jafar ɗin daga yanan nan gida su Abul Fatai Thani Attijani ƙure masa maleji suke su nuna jahilcinsa. Shi kake maganan wai Maulana Sharif zai tsaya ya kula shi a cikin littafinsa? In za ku yi magana ma ya kamata ku riƙa yin magana wadda hankali zai kama. Kuma har ya gama labaran nashi bai kawo ba, da sai ya buɗe littafin. Kamata ya buɗe littafin ya gashi inda aka zagi Jafar ɗin sai ya nuna. Ka ji fa? Wai ba a kama sunan Jafar an ce da shi ake ba. Kawai dai karatu ne aka yi wanda yake sai suka ga kaman ana yi wa miyagun aƙidunsa raddi. Saboda haka sai suke ɗauka wannan zagi ne. Ka ji fa, ba wai an kama suna ba. Ba wai kama suna aka yi ba, karatu aka yi aka raddanci aƙidarsu, kuma raddi na hujja. To sai suka ɗauka wannan zagi ne a wajensu. Wannan shine dalilin da ya sa, tunda dai har ya yi wa aƙidunsu raddi, to wannan abu ne wanda ya sa bai kamata a yabi wani kyakkyawan ɗabi'a da aka gani a tare da shi ko a majalisinsa ko kuma a wajen almajiransa ba. Kai ka san abin kawai duk kame-kame ne? Shi yasa tuntuni mun gaya muku wallahi ba kishin manzon Allah suke ba. Dama na gaya muku ƙiyayyar su ce da Maulana Sharif da ƙiyayyar da suke wa Prof Ibrahim Makari ita ce ta motsa, hassada ce ba wani abu ba. Hassada ce, dama mun gaya muku ba kishin annabi ba ne. Ba ka da hankali ne? Ba wahabiye wanda ake fama da shi ya yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kamar sauran mutane ba, yana cewa mutum ne kamar kowa. Shi ne zai ji wani abu a ransa dan an kamanta wani abu da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai ji damuwa? In ma kishin ne, me yasa ba su nuna shi akan malamansu ba? Sani Rijiyar Lemo menene bai faɗa ba na tashbihi, na shabbaha wani mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya shabbaha Ibn Taymiyya bayan ya yabi halin Ibn Taymiyya da kwarjinin Ibn Taymiyya, ce annabi ma yana da irin wannan kwarjinin na Ibn Taymiyya. Me yasa ba su fito sun yi cakaki ba? Ya fito kuma ya ce duk wanda ya zagi Dan Fodiyo ya zagi annabi. In kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, me yasa ba su fito sun kalubalance shi ba? Na gaya muku kawai hassada ne da baƙin ciki da suke yi da Maulana Sharif. Kuma wallahi Maulana Sharif har duniya ta tashi, in malaman ƙungiyar ku gaba ɗaya za su tattaru, ba za su taɓa kawo rabin rabin kai ɓalli ɓalli ɓallin alheran da Maulana Sharif ya kawo ma duniyar musulunci ba. Sai dai ku mutu da baƙin ciki, ku mutu da hassada ku. Wannan shine magana ta gaskiya.
Shin kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi? Wahalar ka ta yanke. A manhajar Direct Hotel za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Direct Hotel, application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku je ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Direct Hotel. Bukatun ku su ne abin tunaninmu.